Mafarkai ne guda bakwai. Malam, idan kana yin ɗaya daga ciki, wannan ishara ce da take nuna cewa kana cikin alheri dumu-dumu. A waɗannan mafarkai, wato kusan dukansu kowanne yana ishara ne akan zuwan alkhairi a sha'anin rayuwar ma'abocin mafarkin tare da kuma tabbatuwarsa a cikin rayuwarsa. Mun fitar da waɗannan mafarkai, mun yi talkisin su ne daga cikin littafin wato Muntakhabul Kalam fi Tafsiril Ahlam na babban malami Bijimi a wannan ɓangaren, wato Ibn Sirina. Kamar yadda yan uwa suka sani, a Sankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a, mu ne muke gabatar muku da wannan program a daidai wannan lokaci domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. A lambar da za ku iya tuntuɓar mu don neman istihara akan sha'anin kulliyar rayuwa, bibiyar burjin tauraro, fassarar mafarki ko abin da ya shafi kulluwar mu'amala: 07066677291 6, 07066677916, ta hanyar WhatsApp ko kuma da kira. Su waɗannan mafarkan guda bakwai, idan ka ɗauki mafarki na farko, shine mafarkin budurwa. Mutumin da yi mafarkin budurwa kyakkyawa, musamman ya zama na fara ce, wannan yana ba da labarin wato zuwan alkhairi a sha'anin rayuwarka, ko abin da ya shafi wato kai mafarki kana gaisawa da ɗan uwanka musulmi, ko mafarkin sadaka, musamman sadakar irin kuɗi ko nono ko abin da kama da haka. Sai mafarkin mutum yana cin waina ko gurasa ko abin da ya shafi kosai. Sai mafarkin wato ruwan sama yana sakkowa, babu barna a cikinsa, babu tsawa, babu tashin hankali. Sai abin da ya shafi wato mafarkin kamar anewa mutum aski. Sai mafarki na ƙarshe, wato shine mafarkin mutum yana cin gora a cikin bacci ko kuma dabino. So waɗannan su ne mafarkai guda bakwai da suke ishara akan zuwan alkhairi, tabbatuwarsa a sha'anin rayuwar ma'abucin wannan mafarkin. Idan baka yi following ba, ka yi following, ka yi liking domin samun sababbin videos ɗinmu daga zarar mun ɗora.